Ƙarshe zama na 'yan uwantaka ba a da kushe, gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Duniya labari abin faɗa.
Na fahimci ba kai damu kai wasa da aikinmu ko za mu daina waya da kai har na tsawon sati 3.
Na damu da rayuwarsu mana.
Sun ce min in kawo naira 500,000. Idan kuma ba ni da ita, nan da sati ɗaya za su faɗa min inda zan je in tsinta gawarta.
Alhaji, na haka ma hankalinka bai tare da ni.
Ina ji, ina ji, ina ji.
Salim, gaskiya kake so daga gare ni, kamar yadda ka san halina? Wajen ƙin ɓoye abu idan ya dame ni. Abubuwan da kake wa mutane shine damuwa na da kai. Gaskiya abin da kama wannan almajirin da wannan tsohuwar bai kamata ba.
Ba su da komai, wawaye ne kuma ɓata gari ne ma, ɓata gari ne ma, don inan a cikin al'umma ma ba su da rana.
Tsakani da Allah, idan mutum ya matsa yana son sai da kanshi, sai ku ringa mai irin ta yadda ko ga dama. Rabin fili, ka fa san inda filin ne yake, kuma ka san darajar da fili yake a wurin nan, dan Allah.
Ni fa na yi iyaka cinikin da nake. Idan kana ganin bai maka ba, to ka ƙara gaba ka je ka tambayi wasu. Saboda yanzu ba ma tafi siyan fili ake ba, Alaji. Ana ta ciki ta ciki ake. Da ni da na taimaka maka na siya ma. Haba. Kaga, ina jiran ka ne saboda ina da gurin zuwa, ba wai zama nake haka nan ba.
To yanzu ka ƙara mun koda 30,000 ne mana, dan Allah.
Ƙwandala, ƙwandala ba zan ƙara ba. Idan na sayar, haba malam, in yayi maka a haka kawai ka bar shi, in bai yi ba ka ƙara gaba.
A to malam, ya kamata ka ɗan rage shi haka saboda ni ma in samu la'ada a ciki mana.
Shikenan, ba da kuɗin.
Ok, to zuwa ƙarfe 4 ka zo. Idan ka tashi ka zo ka amshi kuɗin, idan ka tashi zuwa sai ka zo da garanto ɗinka. Ni ma lokacin zan zo da nawa, sai ka amshi kuɗin in Allah ya yarda.
Amma da Allah kashi nake so wancan.
Ba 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 ba, ai ka sani ba maganan wasa ba ne. Yawa, to shikenan sai.
Duniya.
Miliyan 25 cas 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 muna na bada aka kai musu. Duk wani surutu da ka ji na roman baka ne, ya kwantar da hankalinka, muna aiki, duk ba abin da bai aikin ba. Kuɗin dai sai da na bada miliyan 25. Amma alhamdulillah, inda zuga sunan an sako su suna hanya, mun yi waya ta direba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibiti ya kamata a wuce da su direct, ba gida ba.
Eh, mun riga mun yi magana da shi direban, na ce idan suka zo su karasa asibiti, in sun shigo asibitin ne kan kuma sai mu haɗa shi a asibiti.
Wahala ake gudu in an ka hanga.
Oya Allah, wannan jarabawa da ka samu cikinta. Wani laifi ne muka yi maka, ya Ubangiji, ka samu cikin wannan hali haka?
A'a, Mero, kul, kul, ke wace ce da Allah ba zai jarabce ki ba? Ai duk bawa sai Allah ya jarabce shi. Kuma bawa bai isa Allah ya jarabce shi ya ce ba zai ɗauki jarabta ba. Dole ne bawa Allah ya jarabce shi kuma ya ɗauki jarabta ba, wallahu mai kyau walau mara kyau.
Gaskiya ne mama, addu'a za a mi ta yi kawai.
To yanzu wani irin hali take ciki dan Allah?
Hello? Ok, to ga annan zuwa.
Wane ne ya kira? Adana.
Salamu alaikum. Ya masu.
Ya aiki?
Na gaji, ya jama'a?
Lafiya lau, ya aikin, ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi. Ya maɗazu mun yi waya da Nazifi, sai gaya mun abin da ake nema.
Cikin ikon Allah, Allah ya ban ƙoƙari na yi ƙoƙari na samu rabi.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka.
Adnan, Allah ya saka ma da Ban san iya irin godiyar da zan maka ba.
Ai yi wa kai.
Na gode sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi.
Yi wa kai.
Gaskiya an gode sosai. Allah ƙara arziki.
Bari kuma.
Allah ƙara arziki.
Zibi.
Eh. Sai an jima.
Duhu akan shiga zuga a tsuguna dige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa jituwa idan
Amma.
Kai, Allah mun gode ma.
Allah abun godiya.
Ahmad, da alamar wani nasara tattare da kai Ahmad. Gaya min ya aka yi. Ina aka samu kuɗi haka? A ina aka samu kuɗin nan?
Wannan saƙo ne daga wurin Adnan.
Ba komai Ahmad, sai haƙuri. Ita duniya cike take da jarabawa.
Hello?
Hello? Hai kashe ƙanwanka zami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri.
Na shekata na don mana kuɗinmu?
Eh, na tanada, dama ina jiran kiran ku ne.
Hai na shekara ka wuce ƙarfe 10 gobe. Idan har ka wuce zan kashe ƙanwanka, ka ji ko?
In Allah ya yarda ba zan wuce ba. Dan Allah ku yi haƙuri kar ku kashe ta, zan kawo. Hello? Hello?
Su ne?
Su ne suka sake kira. Sun ce in ba mu kai musu gobe ba, ƙarfe 10 za su kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah da za a samu mafita, mu je wajen Umar ɗan kasuwa ne, ba za mu rasa kuɗi wajen shi ba. In Allah da za mu roƙe shi zai ba mu rancen kuɗi. Mu je a yi saving ɗinta kar su je su kashe ta. Gwara su in muka anshi kuɗin Umar mu samu mu yi ƙoƙarin zuwa mu ceto rayuwarta.
Kana maganar mu je wurin Umar ɗan kasuwa. Waye zai tsaya min ya bani rancen wa'innan kuɗin? Wa nake da shi da zai tsaya min?
Ahmad, kakka damu. Abokinka Nazifi ni zan tsaya ma, mu je a nemi rancen kuɗin nan a kai a basu a cika. Ka yi haƙuri.
To mu je.
Akwai wacce za ta iya zuwa lahira. Ku kwantar da hankalinku. Kan wacce ta suma mu. Yau girkin waye? Girkin ki ne? Hmm? To ba da ke zan yi ba.
Wai Asma'u, wai me yake faruwa ne kin zauna sai faman tunani kike yi?
Ba komai, mommy.
Aiko da komai. Kar ki manta Asma'u, tun kina karama na san matsalar ki, na san jin daɗin ki fa. Da gani kina cikin damuwa, ki faɗa min menene?
Ba komai, mommy.
Sai kin tada ma da kanki hankali, ciwon ki ya tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sani zuwa gobe.
Yawo.
Sani zuwa.
Yawo. Ina ku a darajar ihil qadir.
Yarinyanka na cikin damuwa Alhaji, amma ta ki gaya min abin da ke faruwa.
Damuwa kuma? Mama na kenan. Na san ba za ta gaya maki ba, amma ni za ta gaya min. Bari ta zo.
To shi kenan.
Dawo zauna. Mamana, mamanki ta gaya min kina cikin wani yanayi na damuwa. Me ke faruwa? Wani ya bata miki rai ne? Ko an maki laifi ne?
Daddy, Salim ne.
Salim? To, alhamdulillah. Dama shekaran jiya na gama tunani a kansa. Kuma nake so a nemo sa, ya nemo min iyayensa. Domin lokaci ya yi da za mu aure da ke a gare shi.
Gaskiya ne, magana da Alhaji ya yi gaskiya ne. Hakan ya kamata a yi.
Domin Allah su yarda, nan da wata ɗaya, in ya yi nisa wata 2, ke ma za ki je ɗakinki kamar inda kowa yake zaune a ɗakin mijinsa.
Duniya labari abin.
Ba matsala, ka ba mu abin nan.
Kakka auna fa, kakka zuba mana ba. Kakka zuba mana
Ɗan hajiya kenan. A gurguje ba da tare da wani ɓata lokaci ba, wancan da kike gani sunan shi Dauda, wanda aka fi sani da Dino Fashion. A wannan bawan Allah ya ganki ne kuma ya ji yana son ki, sura da siga taki ya yi mai. Shi wannan bawan Allah da kike gani, iyayen shi ma ba a nan suke ba, ɗan hajiya ake ce mai, suna US. So sakamakon da kika gan shi a Najeriya, ya yi laifi ne, ya kashe karen maƙotansu, shine aka kawo shi Najeriya punishment.
Meye wannan kuma?
Mixing. Mixing kenan. In ba ana yi ana haɗa shi da mai kyau ba, sai typhoid ya kama mutum. So kin gane? Sai ya kashe karen maƙotansa, shine baban shi ya kawo shi punishment Nigeria. So mu ma da kike gani, lokacin da muka je US karatu, sai ya karɓe mu hannu biyu. So in kina so wannan rana ki daina yawo a cikin rana, ki amince ma soyayya shi, za a siyan miki mota da ƙaton gida, komai na alfarma. Ina wayan?
Ka san wayoyin sun mun yawa ne, ba zan iya riƙe su a hannu ba.
Oh, kin ji ko? Sasha des.
Gashi.
Okay, I will call you later, baby. Don't worry. If I call you, I will jam in hotel. Jiki magayi.
Manyan yara, gagarin kwakin da
Kaga almajirai ne a wajen? Kaga almajirai ne a wajen da zaka ce gagarin? Mu za ka yarfa?
Za ka zuban mana.
Mu za ka yarfa?
Ka san musu.
Ba mu garin. Kuma wallahi ka yi ta biredi.
Wallahi tallahi.
Sakamakon
Wallahi tallahi. Ba dai asiri zai tona mana.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa.